Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Kalu inna lillahi, akwai bindigogi ƙirar AK-47 sama da 6,000 a sansanin 'yan bindiga 120. Wani malamin jami'a ya gudanar da bincike inda ya gano wasu abubuwan ban tsoro game da 'yan bindiga. A cewarsa, ya gano akalla akwai bindigogi ƙirar AK-47 guda 6,000 a sansanin 'yan bindiga sama da 120 a yankin arewa maso yamma. Ya kuma bada wasu alƙaluman kashe-kashen da barnar da 'yan bindiga ke yi a dukkanin yankunan arewa maso yamma. A wani rahoto da muka samu, an ce akalla akwai sansanonin 'yan bindiga guda 120 da ke da mallakin bindigogi ƙirar AK-47 guda 6,000 a jihohin arewacin ƙasar nan shida. Tribune Nigeria ce ta rawaito. Jihohin su ne Zamfara, Sokoto, Katsina, Kaduna, Kebbi, Neja da kuma kowanne na daga cikin ƙungiyoyin ta'addanci 120 da suka mallaki bindigogi ƙirar AK-47 sama da 500. Waɗannan bayanan suna ƙunshe ne cikin wani binciken shekaru 10 da wani babban malamin jami'a ya yi a sashen tarihi na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo Sokoto, Dr. Murtala A. Rufa'i ya gudanar. Waɗannan bayanan suna ƙunshe ne cikin binciken shekaru 10 da wani babban malami a sashen tarihi na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo Sokoto, Dr. Murtala A. Rufa'i ya gudanar. Malamin, wanda ya bi diddigin ayyukan ta'addanci daga shekarar 2011, ya kuma ce sama da rayuka 12,000 ne suka salwanta a ta'addanci a jihar Zamfara kaɗai. Ya kuma bayyana cewa kimanin dabbobi guda 250,000 aka sace yayin da aka lalata ƙauyuka guda 120, sannan kuma sama da mazauna yankunan 50,000 ne da 'yan ta'addan suka raba da muhallinsu a cikin wannan lokaci da ya nazari. Ya yi wannan jawabi ne a wata lakcar jami'a ta zaman wani ɓangare na shirye-shiryen ƙarawa juna sani game da fashi da makami a shiryar arewa maso yamma. Yayin da yake gabatar da wannan binciken mai taken "Ni ba ɗan bindiga ba ne, shekaru 10 na bincike a maɓoyar 'yan ta'adda a Zamfara", Rufa'i ya ce ya yi mu'amala ɗaya bayan ɗaya da wasu shugabannin ƙungiyoyin ta'addanci. A cewarsa, wannan gungun 'yan bindigan da gaske suna kisan gilla akan mutanen da ba su ji ba su gani ba, ga kuma satar shanu, garkuwa da mutane, cin zarafin mata da sauran laifukan da suka take haƙƙin ɗan adam. A cewarsa, da farko mun zauna a cikin dazuzzuka da duwatsu inda suke kaddamar da ta'addancinsu a yankunan karkara da birane a jihohi. Amma wasu daga cikin 'yan bindigan sun zama masu ƙarfin hali har da suke iya farauta daga garuruwansu. Ya kuma ƙara da cewa sansanoni masu ƙarfi da ƙungiyoyin kamar wanda ɗan ƙarami na Zurmi ke jagoranta, Alhaji Auta na Birnin Magaji, Halilu na Safe, Turji na Isa da Dogo Gide na Birnin Gwari, suna da ƙarfin kuɗi da haɗin gwiwa don siyan adadin makamai masu yawan gaske. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.